Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa man sallallahu wa barakatuh. Yan uwa musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan wannan aiki mai girma wanda muka gada ga annabawan Allah, kuma suka yi haƙuri a kan shi har rayuwarsu ta ƙare, shine al'amarin da'awa. Al'amarin da'awa al'amari ne mai girma, kuma da'awa ba sana'a ce ta duniya ba. Da'awa, duk annabawan da suka yi ta, babu wanda ya ɗauke ta akan sana'a ta duniya ta neman abinci, duka annabawan Allah. Da'awa wajibi ce ga musulmi namiji da mace, kowa da gwargwadon halin shi da yadda yake iyawa. Maƙasudin halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama da aiko shi da rayuwa ta baki ɗaya, maƙasudin ta ita ce da'awa. Ba don da'awa ba, da Allah bai yi shi ba, da Allah bai aiko shi ba, da Allah bai rayar da shi cikinmu ba, cikin jama'a ba. Da karance-karancen shari'a, da horo da alkhairi, da hani daga munkari. Haƙiƙa Allah ya aiko manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya zama rahama ga talikai. Don rahama ga talikai ne Allah ya aiko shi, ba mutane ɗaya ba, da mutane da aljannu da dabbobi duka, manzon Allah aiko shi rahama ne gare su. Manzon Allah ya kira mutane zuwa ga ɗayanta Allah da bauta. Babban abin da Annabi ya mai da hankali ga kira, kira zuwa ga tauhidi. Don shi an ka samu matsala gare shi, tauhidi. An samu matsala game da aƙida ƙwarai. Da duk an ka samu matsala game da aƙida, to komi ya lalace. Da bauta ma Allah shi kaɗai, ba da abokin tarayya, da nisan bauta ma wani wanda ba shi ba daga cikin gumaka da waliyai da annabawa da mala'iku da sauran abubuwan halitta. Kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun aiko ka kana mai shaida ga al'ummarka, kuma kana mai bushara da wanda ya karɓa maka, kana mai bushara da aljanna, kana mai gargaɗi ga waɗanda suka kangare da wuta, kuma kana mai kira zuwa ga Allah bi iznihi, da izinin Allah, kana wata irin fitila mai haske. Allah ce ka yi mu'minai bushara da cewa suna da wata irin falala mai girma daga Allah. Gakkai da'a ga kafirai da munafukan Allah, amma kuma ka kame hannunka daga cuta masu. Ko kahiri ba a yadda ka cuta mishi ba, ka dogara ga Allah. Allah ya isa, shine wakili wanda ka jibinta al'amuranka. Wanda ya ga Allah bai ishe shi ba, shi ka dogara ga wani Allah. To wannan umarnin da Allah ya ba manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya tsayu da wannan umarnin da Allah ya bashi. Ya yi kira zuwa ga Allah kamar yadda Allah ba shi umarni. Ya yi kira cikin iyalin shi, ya yi kira ga dangin shi gaba ɗaya, ya kira iyalin shi, ya kira dangin shi. Da Allah ya sabkar da wa anzir ashirataka al-aqrabin, sai da manzo Allah ya kira su game, sannan ya kira su ɗaiɗaiku, yana cewa kowane yana ce musu, ku tsamo kanku daga wuta, ban iya kare muku komi daga Allah. Ya kira mutane ne gaba ɗai, kuma ya kira mutanen garin shi, garin Makka.
da garuruwan da suke gehen Makka. Ya kira Larabawa baki ɗayansu, kai da dukkan mutanen duniya da duniyar baki ɗaya. Yana kira zuwa ga Allah dare da rana. Ha, Annabi ba wa'azin taɓa ka lasa yake ba. Dare da rana. A zaman gida da cikin tahiya, kaga Annabi rayuwar shi duk ta mita kenan, duk ta da'awa ce. Gida da daji, cikin dare da rana, a cikin halin lafiya da cikin halin rashin lafiya, har Annabi bai da lafiya bai bar wa'azi ba. Kai har ciwon mutuwar Annabi na hitar rayuwa ta wa'azi yake. Allah ce ba mu aiko ka ba face don rahama ga talikai. Don rahama Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan wa musulmi, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ida duk saƙon da Allah ya aiko shi da shi, bai rage komi ba, bai ɓoye ba. Ya bayar da amana wadda an ka azawa mishi ta ida saƙon musulunci, kuma ya yi ma al'umma nasiha baki ɗaya. Ya yi jihadi, gaskiyar jihadi. Annabi ya yi jihadi. An kare hauron Annabi, an wa Annabi roce. Annabi ya yi jihadi da jiki ne, da rayuwa tai. Ya yi karabkiya da arna kafurai. Ranar yaƙin Badar ainihin Annabi yana nan tare da shi aka yi. Ranar da su Abu Jahali sun hakwanta dama, manya-manyan arna waɗanda suke ganin suna da ƙarfi, sai da aka kayar da mutum 70 cikinsu. Tare da Annabi ake ai. Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake. Annabi ya yi jihadi, gaskiyar jihadi. Annabi ya bar al'umma a kan fara hanya tas. Daga baya ne mutanen banza sun ka tuwantar da ita, sun ka sa mata baki, suka lalata ta. Amma Annabi bisa ga fara hanya ya bar al'ummar shi. Ba wanda ke karkata daga gare ta in ba halakakke ba. Shi ɗaya ka karkata daga hanyar da Annabi ya bar al'umma ta yi a saman da. Wannan kuma tabbatarwa ne ga cewar da Allah ya subhanahu wata'ala ya ce, ya kai manzo, ka da abin da aka aiko zuwa gare ka daga Ubangijinka. In baka aikata ba, ka ɓoye wani abu, to baka da saƙon Allah ba gaba ɗai. Allah ko shi ka tsare ka daga mutane. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu, wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka ida abin da aka aiko maka, aka sabkar maka daga Ubangijinka, ka ida saƙon shi, gakka rage. In fa baka ida ba, in ka rage wani abu ha, to gaba ɗaya baka ida saƙon Allah ba. Wanda ma ka ida ɗin baka ida ba in ka rage wani abu. Ashe Annabi ya rage wani abu kenan. Kun san wanda ya ce haka nan? Wato Imamu Malik ya ce, man ibtada'a bid'atan fil Islami summa yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama khana risala. Duk wanda yayi wata bid'a a cikin musulunci ya ce tana da kyau, ai babu bala'i kamar kai bid'a kace tana da kyau, baka da aya, baka da hadisi, wai kuma kyau gare da. Imamu Malik ya ce kwai bid'a a cikin musulunci ya riya cewa wannan mai kyau ce, to abin da ya ce faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, ya riya cewa manzo Allah ya yi zamba cikin manzanci, ya riya cewa mi manzo Allah bai yi da saƙon Allah ba. Ashe duk cewar da Annabi ka yi muna kullu bid'atin dalala, ashe ba gaskiya na ba, ashe Allah ya bashi wata bid'a mai kyau ya ƙi faɗi, ya ɓoye manzanci kenan.
Da ka ce akwai bid'a ƙwarai, to abin da kace manzon Allah ya ɓoye saƙon Allah. In ko ba manzon Allah an ka aiko da ita ba, to yaya ta zama kyau? In ko manzon Allah an ka aiko da ita, to ya ɓoye, bai faɗi ba, don manzon Allah bai ce muna akwai biɗa mai kyau ba, ko ya faɗi? Manzon Allah ce akwai biɗa ƙwarai? Abin da ya faɗa mana, kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatin fin nar. Duk biɗa ɓata ta. To akwai ɓata mai kyau? To in dai babu ɓata mai kyau, to duk biɗa ɓata ta. In ko haka ne, kenan babu biɗa ta ƙwarai, ba biɗa ƙwarai kenan. Biɗa babu ta ƙwarai. Don haka Imam Malik ya ce kwayi wata biɗa a cikin musulunci, sannan ya riya cewa tana da kyau, to ya riya cewa manzo Allah ya ɓoye manzanci kenan. Biɗa bala'i ce jama'a. Don rashin kunya a cikin biɗa kamar karan ma Allah, karan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iftiyatu ala shari, iftiyatu ala shari. Biɗa hurce wuri ne da rashin kunya da shiga gaban mai shari'a. Ka shiga gaba ga Allah da manzo Allah. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Dan ku ci gaba ga Allah da manzo Allah. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kuna karantawa kullum, kun hawo minbari sai kun yi wa'azi da waɗannan ayoyin. To don me za ku yadda ku saba masu? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri. Masu saba ma umarnin annabi, masu saba ma al'amarin annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi hattara, su yi sauna, an tusibahum fitina, wallahi ga fitina ta same su. Fitina, cikin fitina akwai shirka, akwai biɗa, duk suna ibada ciki. Aw yusibahum azabun alimun, ko wani azaba mai radadi ya same su. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ya Allah faɗi. Allah ce ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Allah ke rantsuwa da shi? Kai ne. Allah na rantsuwa da kai shi cewa mutane ba su zama muminai sai sun hukunta manzon Allah ya zan shi an mai musu hukunci. Hatta yuhakkimuka, sai sun hukunta ka, sun sanya ka kai ne alhakim, babu mai yi musu hukunci su karɓa in ba kai ba. Fi ma shajara bainahum, ga duk wani abu da ya saba tsakaninsu, ga duk wata jayayya da a tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim haraja, kuma ba su samun damuwa, ba su samun ƙaiƙayi ga zukatansu, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta musu ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙa wuya, sannan suke mu'minai. Haka muke, mun zama haka. Alƙalin mu hadisin annabi. In an ka ce ga hadisin annabi, magana ta ƙare, baka sake cewa komi. In ka zama haka nan, to ka zama mumini. In dai hadisin manzo Allah na yi maka burki, ka tsaya nan, ba ka ƙarawa gaba, ba ka tsallaka kare. Da an ce ma manzo Allah qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ka ce alar ra's wal ayn, na ji na yarda, as-sam'u wa ta'a, na ji na karɓa. Iyakakka haka nan in ka ji an ce ga Allah ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. إنما كان قول المؤمن إذا ما دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Kawai magana muminai in an kira su zuwa ga Allah musu hukunci da manzo sallallahu alaihi wasallam, kawai abin da suke cewa sami'na wa ata'na, mun ji ya kuma mun yarda kuma mun yi da. Zancen muminai kenan. Inna ma kana qaulul mu'mini ko da adad hasar, babu wata magana ga muminai banda wagga. In dai an ce musu ga abin da Allah ce, ga abin da annabi ya ce, to ba su da wata magana illa su ce sami'na wa atana, mun ji mun yadda mun kuma yi da. In kana cikin muminai, ka yi kanka hukunci, wa kanka hukunci in kana ciki. Ashe in an ce manzon Allah ya ce, baka daga kafa, baka karawa gaba, baka cewa kana gani, baka cewa amma. In an ce ma manzon Allah ya ce, magana ta ƙare.
In ko magana ba ta ƙare ba in an ce manzon Allah, to lalaba imanin ka, koma ka biɗo shi, baka tare da shi, ba tare da shi kake ba, ka koma. Wannan shine abin da Allah yake cewa. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ida abin da aka aiko ma daga Ubangijinka. In baka aikata ba, to baka ida saƙon Allah ba. Saƙon Allah kuma wajibi ne Annabi ya ida kamar da sauran annaba suka ida, kuma ya ida din. Mu kuma wajibinmu ne mu karɓi saƙon Allah da Annabi ya ida muna. Annabi ya yi kira tun da Allah ya aiko shi, ranar da Allah ya aiko shi yana manzo, tun daga wannan ranar ya kama wa'azi, bai bar wa'azi ba sai yinin da ya bar duniya, sai yinin barin duniya shi. Kaga rayuwar Annabi gaba ɗaya ta mita kenan, ta wa'azi ce. Kuma bai neman ko kobo ga kowa, ba kuɗi yake nema ba. Inda kuɗi yake nema, yana zuwa Ɗa'ifa wajen wa'azi a koro shi ana jifa shi? Ba wani abu yake nema ba, da'awar ce yake yi, ko da daɗi ko ba daɗi. Don da'awa ba ana yi don a ji daɗi ba ne. Ka sha wahala gobe, ka sha wahala jibi, ka sha wahala. Duk abin da ya faɗo gare ka, alhamdulillahi, hanyar da'awa da. Kuma duk musibar da ta same ka akan kira zuwa ga Allah, akan son Allah, to a wurin ka kai ka ɗauke ta daɗi ce. In musiba ta same ka akan addini, ka ɗauke ta ni'ima, babban ni'ima. Tunda bata same ka wajen banza ba, wajen addini ta same ka, to ni'ima na. Kira zuwa ga Allah shine makasudin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kira wajibi ce ga musulmi namiji da musulma mace, kowa gwargwadon ikon shi. Sannan an yi horo da yin wa'azi gabanin a yi horo da sallah da azumi da sauran ibadodi da zakka da hajji. Kamin sannan sai da an ka fara umarni da yin wa'azi. Eh? Wa'azi an ka fara umarni. Ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Wa'azi an ka fara umarni da shi kamin a ce ayi sallah, kamin a ce ayi azumi, kamin a ce ayi zakka, kamin a ce ayi aikin haji. Da wa'azi an ka fara tukuna kira. Wai ba ku gani ba shin cewa lokacin abubuwa na farillu iyaka gare shi? Sallah na da lokaci wanda in ka yi wannan lokacin ka yi, in baka yi ba kuma ko ka yi ba a so, in ba lalura a gare ka wadda ta sa wannan lokacin ya yi ta baka yi ba. Lokacin azumi iyakantacce ne, in ka yi wannan lokaci an karɓa, in baka yi ba ba a so, gwamma ma ka bari. Aikin haji lokaci gare, sai wannan lokacin da aka shar'anta. To amma da'awa, wa'azi na da lokaci? Wa'azi bai da lokaci, dare da rana iyakar rayuwa. In ba lokacin da aka ce ga ayi wa'azi ba, idza qulta li akhika wal imamu yakhutubu ansit faqad laghawta. Lokacin liman na ba ɗaya an ka hana kai wa'azi, ko laihi kaga mutum da ya ga ce mai bari. Amma lokaci gaba ɗaya lokacin wa'azi ne ga musulmi. Wannan da'awa ɗin ita a uwa farillu duka, duk wani aiki da an ka farillanta to ƙarƙashin da'awa ya hito. Sai da an kai da'awa sannan aka gano shi. Sai da Annabi ya yi kira, ya yi ma mutane wa'azi. Shi yasa kai mai wa'azi in ka zo kana cewa mutane ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi alwala, wahalar banza ta haka. Sai ka sanar da su Allah tukuna, koya musu aqida kamin ka koya musu sallah. In ka ce su yi sallah, wahalar banza haka. Wanda bai san wanda zai yi sallah ba kana cewa yi sallah? Ai sai ka sanar da shi Allah tukuna, sannan ka koya mai ayyukan ibada. Duk ibadodi da kuka gani farillu, amfanin 'ya'yan itacen da'awa ne, cikin da'awa suka hito. Shi yasa Allah ya ce ka ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani subhanallahi wa ma ana minal mushrikin.
Wannan hanya ta ce cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga hanyar shi. Me hanyar Annabi ya jama'a? Jama'a, me hanyar Annabi? Hanyar Annabi da'awa. Qul hadhihi sabili. Wannan ita a hanya ta da'awa, ita a hanyar Annabi. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, la ila nafsi. Aka samu matsala wurin mu, ko da mun yi kira zuwa ga Allah, to za mu yi kira zuwa ga tamu buƙata. Wannan kuma ba kira zuwa ga Allah ba ne. Sai ka tsabtace Allah da kira, shi kaɗai kake kira zuwa gare, ba ka neman wata buƙata cikin da'awarka face don abi Allah. Ad'u ila Allah ala basiratin, kuma akan basira. Ba a da'awa sai da ilimi, ba a da'awa sai da hujjoji, ba a da'awa sai da Qur'ani, ba a da'awa sai da hadisi. Sai an samu masadiru shar'iyya dinna almuttafaqu alaiha, akan su za ka yi da'awa, alkitabu was sunnah wal ijma. Ka yi da'awa akan su. In ka yi da'awa ba akan su ba, ka yi aikin banza, ka halaka mutane kawai, don ba kira su zuwa ga ilimi ba, ba kira su ta hanyar ilimi ba. Yawa musulmi, wannan shine huɗuban mu ta yau, kira zuwa ga Allah. Huɗuba ce mun shayi, mun sha maimaita ta bayani a kanta. Wasu su fahimce mu, wasu ba su fahimtar mu. To Allah bai yi alƙawalin ya fahimtar da kowa ba, kuma bai yi alƙawalin shirya da kowa ba. Akwai wasu abubuwa da suka yi ta yawo cikin kusan cikin wannan satin, sun kai sun kawo, kowa ya faɗi albarkacin bakin shi game da waɗannan matsaloli. Ita ce matsala ta wato taron ko buki ko taron ƙara juna ilimi ko dai mi dai akan Alƙur'ani. To wasu suka yi ta yaɗawa, wasu bisa ga wasu manuhai nasu waɗanda ba su da kyau, suka yi ta yaɗawa, har da kafafen watsa labaru an yi ta yaɗawa. Wasu su faɗi albarkacin bakinsu cewa wai huɗubar da na yi wancan satin, wani malami ya yi magana a kanta. Sun ɗauki wannan magana kuma suka ce da ni yake. Kun san abin da nace dai ba wanga sati ne fara faɗin shi ba aigo, cewa mallamai su biɗi sana'a. Har nace duk mallamin da bai da sana'a bai da bambanci da area boys ko? Don ko muna ganin yadda area boys ka kakaniyar kuɗi ana yage rigunansu, adduna ɗaya abba su da haka suka kakariya suna kokowa wajen kuɗi. Ba abin da nace ba kenan? Akwai wani wannan suna ne ya hito cikin bayani na? Inda ni magana ni ambaci Sheikh Abdullahi Balalau game da magana wannan taron na Alƙur'ani, shi ni magana akan shi. Amma ban ce Sheikh Balalau bai da sana'a ba, ni na san yana da sana'a. Kuma in na ce Sheikh Balalau bai da sana'a, ban yi adalci ba. Na san yana da sana'a. Na san mutane da yawa waɗanda suke ci ƙarƙashin sana'ar shi. To amma da wani malami ya yi magana, sai maganar sai ta ɗauki hankalin wasu cewa da ni na yake. Da ce akwai wani mallami wanda yake mune mai kyakkyawan zato, ya ce wai malamai su nemi sana'a, ko meye sana'a shi shi? Can ina jin wani muridi sai ce noma. Can na ji murya wani ta hito. To alhamdulillah, zaton da kuka cewa da ni yake, ba da ni yake ba. Na samu bayani daga Sheikh Abdullahi Balalau Ta hanyar Malam Murtala ya kira shi ya mai bayani cewa abubuwan da ake yaɗawa, wasu suna nan suna cewa da Malam Musa yake, to ba da Malam Musa yake ba. Saboda haka na gamsu da wannan, ba da ni yake ba. Don inda da ni yake, ina da amsar da zan bashi. Ko me ya sana'a shi, to ban ba da amsa akan ni sana'ata, amma ya samu wani ya bashi cikin taron. Sannan ina ce mishi, inda da ni yake, to ya bi hanyar Illela. Duk jami'in da ya gani mai zama ga hanya ya ce, "Mi a sana'ar Lukuwa?" Gai ya tambayi kowa cikin mutane na, ya tambayi masu zama ga hanya kawai, "Mi a sana'ar Lukuwa?" Su za su ba shi labari in Lukuwa na da sana'a in bai da. Sannan inda da ni yake, sai in tambaye shi, shin ina ka ga Lukuwa gidan wani gwamna ko wani gidan wani kwamishina ko wani gidan wani minista ko gidan wani wane ne dai, ko gidan shugaban ƙasa ko wane ne, ina ka taɓa ganin Lukuwa so ɗaya? Faɗi inda ka ga Lukuwa so ɗaya wajen Ɗan Ƙwairo. In haka ne, ni ko sai in faɗi inda aka gane ka so 10. Inda da ni kake amma. In ka faɗi inda aka ga Lukuwa wajen Ɗan Ƙwairo so ɗaya, to sai in faɗi inda aka gane ka wajen Ɗan Ƙwairo so 10. In ka kuma koma haɗin wata guda, ni kuma sai in koma haɗin wasu 10 waɗanda aka gane ka. Duk ba kwaɗai ya kai ka. Ina haɗin wannan inda da ni kake. Inda da ni kake, sai in ce Lukuwa ka san bai bara, ka sani. Kuma duk wanda adda wani abu na duniya ya san Lukuwa bai zo bara gidan shi ba. Sannan sai in ce, kai da duk da kabbara wurin wa'azi sai ka yi baranta. Ya karamta ka yi wa'azin minti 20 baka ce kai kabbara ba, ku ce Allahu Akbar. Wanda ka baran kabbara bale kuɗi. Ina haɗin wannan inda da ni kake. Sauran abubuwa suna nan, amma sai ka hito ka haɗu da ni kake, sannan ka ji sauran. Kuma in ka koma haɗin sauran da Malam Murtala ma zan barka. Uffan ma zan ce ma ba. To amma yanzu wannan magana ta ƙare, na yarda da maganar Sheikh Bala Lau da ya ce ba da ni yake ba, kuma na yarda ba da ni yake ɗin ba. Alhamdulillah. To Allah sa a kiyaye. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن مقصد حياة النبي صلى الله عليه وسلم هي الدعوة، هي الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وتعلم شرع الله، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وقد أرسل الله رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، فدعا الناس إلى توحيد رب العالمين وعبادة الله وحده لا شريك له، واجتناب عبادة ما سواه من الأصنام والأوثان والأولياء وغيرها، كما قال سبحانه: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا، ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. فقام صلى الله عليه وسلم بالدعوة إلى الله كما أمره الله سبحانه وتعالى بين أهله وعشيرته وقومه وقريته وما حولها، والعرب قاطبة والناس كافة والعالم قاطبة، يدعو إلى الله ليلا ونهارا، حضرا وسفرا، في الصحة والمرض، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا حتى بلغ الرسالة كلها، وأدى الأمانة، ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وترك الأمة على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، تحقيقا لقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. ودعا إلى الله من أول يوم بعثته إلى آخر يوم من حياته، إلى آخر يوم من حياته، وربى أصحابه على ذلك. فالدعوة إلى الله هي مقصد حياته صلى الله عليه وسلم، وهي واجبة على كل مسلم ومسلمة. وقد أمر الله بها قبل الصلاة والصوم وغيرها من فرائض الإسلام. ألم تروا أن وقت الفرائض محدود ووقت الدعوة مطلق غير محدود؟ بل الدعوة إلى الله هي أم الفرائض كلها، وأداء الفرائض من ثمراتها. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين. A ‘yan uwa, ɗan ƙari kaɗan ne wanda ya ƙara ɗauka hankalin mutane waɗanda ba su da fahimta. Sai ya ce ai mimbarin da ya kai gwamnati ta yi mishi, masallaci gwamnati ta gina mai. Ko ya ce haka nan ko? Yan siyasa ya yi mai. To kaga wanga shi ma yana cikin abin da zai ƙara ɗauka hankalin mutane, sai su yi zato waɗanda adda gurgo fahimta sai su ce da loko yake. To lalle masallaci in ma dai da wani yake, to ya yi daidai da ni ma, don masallaci na gwamnati ta yi, kuma sau uku gwamnati na gina shi, amma babu inda ni ni roƙa ko wani ya roƙa. Ban aika ba, ban roƙa ba, ban rubuta takarda ba, ban wakilta kowa ba, ban roƙa ba. Allah ya turo su sun ka zo sun ka yi, ganin ya dace su yi ma addinin musulunci aiki. Aiki kuma Allah sun kai ma. Wanda ya masallaci, waye wa masallaci? Ba Allah an kai ma ba? Kun san lokacin da shi mai girma gwamna, Gwamna Ahmad, buɗin baki ya zo ya ga da masallaci, ya ce ai bai san haka yake ba, ya ce to za a gina shi nan da nan. Nan da ya ce a lokacin nake to a bari a sha ruwa. Ya ce da an sha ruwa cikin kwana 46 aka gina masallacin ga. Duk abin da kuka gani aikin ga kwana 46 aka yi shi. To Ya ce za a gina gida kuma a gina min, za a gina min masallaci kuma a gina masallaci kuma a gina min gida. Kun san na yi muku wannan bayani. To game da masallaci ni ce alhamdulillah, amma gida ina tausayin wasu 'yan hasada, in sun ga gidana gwamnati ta min sai sun faɗi sun mutu saboda bakin ciki. Tausansu ya sani ce to a bar gidan. Amma a yi masallaci, kuma an yi masallacin, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kuma masallacin alhamdulillah an yi shi yadda ba a wa kowa irin shi ba kamin a yi shi. Wasu abubuwa ma ni ka takaitawa a rage daga gare su irin yadda an ka so a yi masallacin. Ni na sa an ka rage wasu abubuwa. Kaga gwamnati ta yi na farko, ta yi na biyu, kuma an kai na uku wanda yake ba a taɓa yin irin shi ba. To kaga ga wannan, in wasu sun kaji an ce kuma wani ɗan siyasa ya yi mai masallaci, mimbarin da yake wazi, wasu sun da sun san masallaci na lalle gwamnati ta yi shi, za su yi zaton da cewa da ni yake. Ko ba haka ba? Suna zaton haka nan ko ba zato? Suna iya zaton haka nan. To zato ɗaya na. Dan na yadda da magana wanda ya ce ba da ni yake ba, zato ɗaya ne. Illa dai an sara daidai da gaba. Shi ɗaya ne an kai. Don haka Allah ya shirye da mu. To.